Malaka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na matana. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi bane nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka bane. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gida.
Mubina, ke haƙuri, maganar saki babu shi a tsakanin da ke.
Ƙarya kake, malam. Ƙarya kake yi. Wallahi baka isa ba. Idan kai ka cika ɗan halak ne kai, ba ɗan gaba da fatiya ba ne kai, to ka sake ni.
Haka ne. Ni ɗan halak ne, ba ɗan gaba da fatiya ba. Ki je, na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah, na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana. Ke kuma na dawo gare ki. Makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah, kuma ina roƙon Allah duk abin da ka min Allah ya maka wanda ya fi nawa. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana 'ya'ya ne, kai ki sake ki ce za ki taɓa min 'ya'ya. Zan iya ƙyale ki akan komai, amma banda magana 'ya'yana. Kai ki sake ki taɓa min 'ya'ya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wallahi Mubina baki da mutunci. Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shikenan, tun da zaman gidan kike so, ga kinan gashi. Rayuwar gidan ai ba ta bace, sai ki tai. Tun da kin kisha da masallaci, ai ko kiyaye ta kasuwa. Saude, Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama da ita. Ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba, sai an jima.
Ai kuka ma yanzu kika fara, Mubina. Saboda kishin banza da na wofi kika baro 'ya'yanki da mijinki, kika baro ɗakinki ko? To idan baki je kin riƙe 'ya'yanki ba, kya je ki riƙe na wayansu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare, ke jigumni tagumi, shikenan ba ni da abin yi, ba ki da abin yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da zaki kama, ko awara ko ki yi dan malele ko wani abin da ya kama a waje na yara. Wallahi Mubina, kin cuci kanki, kin cuci rayuwarki. Wallahi Allah ya shirye ki. Ana kishi amma ba haka ba na hauka. Ba haka na hauka ba, kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki. Kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai. Shine kishin da ake yi, sakarai sha sha sha.
Daddy, wai yaushe Umma za ta dawo?
Ku yi haƙuri kun ji. Za ta dawo.
Daddy, yaushe za ka kai mu makaranta?
Zan kai kun ji. Ku fita waje ku je ku yi wasa kun ji? Ina zuwa.
Ya kamata ka riƙa gaya wa'annan yaran gaskiya.
Gaskiya kamar ya? Me ke nufi da haka?
Saboda su saba da haka. Kana cewa mahaifiyarsu za ta dawo, kuma ɗalin ba dawowa za ta yi ba.
Kin ga Lima, yara ba kin san sai da lallashi ko?
To amma dai na faɗa maka gwara ka gaya masa gaskiya.
Bari in je na zaga da su.
Me ya kaka gidan mijina?
Kina tunanin abin da na faɗa akan ki cewar zan yi, zan janye ne?
Dan Allah ka rufa min asiri. Ni fa mata aure ce fa yanzu fa.
Ke kika san da haka. Dama na gaya miki cewa duk wanda kika aura daga ke hashi ba ku ba zaman lafiya. Ma faɗa miki haka ba?
Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Yi me?
Ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka rufa min asiri.
Halima, ya ke faɗo kamar an jefo ki?
Momi, Nasir yana kwar gidan Adnan.
Yana ƙofar gidan Adnan?
Wallahi yana kwar gidan Adnan.
Waye ya kai shi?
Ban san waye kai shi ba. Yanzu idan Adnan ya sani Momi aure na ya mutu.
Wai wannan irin yaro ne eh? Ya an dage da abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wani irin rayuwa ce wannan?
Momi, na rasa ya zan yi. Zai ya ja min ya sake ni.
Ba zai sani ba, ba zai sani ba. Kwantar da hankalinki. Yi haƙuri, ki shiru. Shiga ɗaki, ga ni nan zuwa.
Momi, a san abin da za a yi wallahi.
Wani yana kiran ki.
Wai guna ya zo?
Wallahi.
Ka gan shi da mota?
Kai, ina wani tsohon mashin ne da shi, wai ya ga zan shigo in yi alula. Wai da Allah kira mun mu bina, na ce to wurin kira mun.
Kuma ya zo guna da babur? To, ni Mubina. Allah kuma haka kai da ni? Ya Allah na tuba, Allah na tuba, ka gafarta mu. Allah ka yafe mu.
Lima, ina so ki magana da ke. Lima, Lima, ba ki ji ne? Magana nake so yi da ke.
Haba, ai yanzu ba lokacin magana ba ne. Kamata ya kaje kai bacci.
Kin gane, yanzu nake so mu magana. Lima, na san kina so na, ni ma kuma ina son ki, amma matsala ta ɗaya da ke, ba kya girmama bukatu na, me yasa?
Kamar yaya?
Ba haka ba ne. Abin da nake so ki fahimta shine a gabana kika buɗe bakin kike cewa bukatun yaran nan kin gaji da su. Kin ga kuma wannan ai ya tabbatar min da cewa ba kya kula da bukatun nasu.
Haba Adnan, yanzu duk abin da nake a cikin gidan da nake kula da yaran nan duk baka gani ba. Yaran nan kamar ni na tsuguna na haife su. Ko abin da nake musu ko mahaifiyarsu ba ta musu haka. Amma baka yi min adalci ba in kana min irin haka ba.
To shikenan, na ji. Ki haƙuri mu bar wannan maganar. Amma kuma akwai magana ɗaya. An min transfer zuwa Abuja kuma ana buƙatar nan da jibi in ji.
To alhamdulillah, ka ce zuwa Abuja ya kama mu kenan.
Eh, haka ne, lokacin tafiya yayi, amma kuma sai na je na gaya al'amuran gurin suke sannan in dawo. Sai dai fa ina jin tsoron in bar miki yaran na tare da ke gaskiya.
Haba Adnan, kai ma ka san yaran nan ina son su. Ina ƙaunar yaran nan. Abubuwan da nake musu ya kamata ka duba ka gani. Ko mamansu da ta haife su ba ta musu abin da nake musu, ya kamata ka gane. Duk abin da kake so zan ma yaran nan wallahi.
Shikenan. Allah ya tabbatar da alheri, amma da Allah ki rige alƙawari. Abin da nake so da ke yanzu, dan Allah yaran nan ki tsaya ki kula da tarbiyyar sai da ya kamata. Kin ga idan ba haka ba, mahaifiyarsa in ta samu labarin cewa ba sa samun tarbiyya yadda ya kamata, za ta iya zuwa ta je ta gaya wa alƙali a ƙwace su daga hannun nan. A halin da suke ciki yanzu, suna wani Munzali ne wadda uwarsu ce ya kamata zauna ta tarbiyyar su. Amma na zaɓi in karɓe su zauna a gurina idan na san ba ta iya ɗaukar nauyin su ba. Da fatan kin fahimta.
Yanzu duk abin da nake a cikin gidan Adnan baka gani ba? Yanda nake kula da yaran nan sai ka ce ni na tsugunna na haife su, amma har in ka ce za ka yi min haka wallahi baka yi min adalci ba.
Ki haƙuri, ai ba haka nake nufi ba.
Kawai dai ina miki tuni ko kuwa?
A to kuma ya za a kai min haka yanda nake kula da yaran nan a gidan nan?
To Allah ya baki haƙuri. To ai kuma ya kamata ki murmushi, ina tafi kuma kina ko kefa.
Ai ba zaman 'ya'ya na zo ba, bautar 'ya'ya na zo yi cikin gidan nan ba. Don haka ta zo ta ji da 'ya'yanta. Ba bautar ɗan da zan yi a cikin gidan nan. Atu.
Mubina! Mubina! Ka, wannan yarinya. Mubina! Mubina! A'a, ke! Ba ta ji ne? Eh. Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo. Kin ji ko?
Assalamu alaikum. Na? Eh, ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, to. Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki, ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne, ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko zan maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shikenan.